Akwai wani mutum da Allah ya halitta, wani mutum ne Allah ya halicce shi, sai ya ɗora wannan mutumin akan dutse, dutsen kuma akan wani makeken teku. A gefen dutsen Allah ya fitar da tsirrai da bishiyu da ababanci. Shi wannan mutumin shekararsa 500 Allah kawai tsantsa yake bautawa akan wannan dutsen, bai ma haɗu da wani ya saba wa Allah ba, ko yayi gulma ko mai, kawai abin da yake azumi, sallah, sai ya tsinki iya 'ya'yan furanni ya ci, ya istighfari, ya tuba. Iya abin da ya a gurin kenan, bautar Allah zalla tsawon shekara 500. Mala'ika Jibril yana ba annabi labari, ya ce idan muka sauko daga sama sai mun ga wannan mutumin. Haka iza a rajina, idan muka zo za mu haura sama, ya ce muna ganin shi yana wannan ibadar a wannan gurin. Ya ce ran nan kawai sai mutumin ne ya ce, Allah, ina roƙonka idan zan mutu ka karɓi raina na yi maka sujjada. Allah kuma ya amsa masa, ya ce za mu yi maka haka. Sai da ya sujjada aka karɓi.